Akramakallahu, me zaka ce dangane da wannan rana ta Takutaha, musamman muhimmancin ta ga musulmai?
Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To alhamdulillah, wannan rana ta Takutaha rana ce ta farin ciki matuƙa da gaske, musamman ga al'ummar musulmi duk inda suke a faɗin duniya. Ba don komai ba, saboda rana ce da ta kewayo ta kamar haihuwa da aka yi ga manzon Allah, yau kuma ya zama kamar ranar suna, kwana 7 ga wata kenan, a 7 ga haihuwa kenan. Saboda haka wannan rana ce wadda dukkanin musulmi suke farin ciki, ko da mutum yana taron maulidi ko baya yi, to wannan dai rana ce ta farin ciki a gare shi. Kuma ko ya sani ko bai sani ba, in dai mutum zai yi farin ciki da samuwar manzon Allah, to wannan kada'an ya yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda mutane ba su fahimta ba kawai shine shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa da irin sigar yanda yake yi. Wani zai yi farin ciki da samuwarsa a zuciyarsa kawai, wani kuma yana ganin sai ya fito fili ya bayyana cewa shi ga wani abu da zai na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani kuma, ita soyayyar manzon Allah mataki mataki ce, kamar yadda imani yake mataki mataki. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa, kamar yadda manzon Allah sallama ya tabbatar, kuma Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Haka shi wannan imanin yana haɗe ne da soyayyar manzon Allah. Ita soyayyar manzon Allah ƙaruwarta shine ƙaruwar imani, raguwarta shine raguwar imani. Wasu mutanen suna son Annabi, amma iya soyayyarsu ga Annabi shine za su wato bi sunnoninsa, za su aikata wasu abubuwa da ya aikata. Wasu kuma za su ƙara akan wannan, za su bi sunnar Annabi, za su bi koyarwa Annabi, za su bi duk abin da Annabi ya yi, amma ƙari akan wannan za su zama hadiman Annabi, ma'ana suna yawaita salati ga manzon Allah. Wasu kuma sai su ƙara akan wannan, za su zama madahai, su ta yabo ga manzon Allah. Kamar yadda aka sani, idan irin wannan lokaci yayi, za ka ga mutane da yawa kowa yana nuna bajintarsa dangane da hidimar da zai wa manzon Allah. Wayansu suna karanta diwani, wayansu ishiriniya, wasu alburda, wasu suna yin ishiriniya a ainihin dala'ilu da sauran abubuwa makamantan wannan. To kowa za ka ga gwargwadon imaninsa, gwargwadon irin soyayyarsa da zai nuna. Wasu kuma duk sun wuce wannan. Mujarradin abin da ake da maulidi, bayan wancan ma'ana ta farko da na faɗa cewa farin ciki da samuwarsa sallallahu alaihi wasallama, to abu na biyu kuma shine wato damuwa da shi da kulawa da shi. Wannan a taƙaice kenan, ka nuna ka damu da Annabi, kana kula da lamarin Annabi. Wannan shine a taƙaice maulidi. To kuma kowa ya sani, idan yanzu aka zo aka ce ana neman masoya Annabi, duk musulmi zai iya fitowa ce shi masoyin Annabi ne. Amma kuma wannan suna zaka ga ya keɓanta da 'yan maulidi da yawa. In aka ce ana taro na masoya Annabi, sai ka ga 'yan maulidi su suke zuwa su taru, ba kuma don wa'yancan wa'yanda ba sa yi an ce ba masoya Annabi ba ne, illa kawai saboda su aka sani da damuwa da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan damuwar da suke da lamarin Annabi, to shi yasa ake kiransu da suna masoya Annabi. Wataƙila da za mu kira taro mu ce masoya Annabi duk su zo, idan kowa ya zo sai muka ga a cikin irin wa'yancan mutane da suke cewa maulidi ba kyau ko bid'a ne ko waye, to sai ka ga cewa wato ba lallai su zo ba. Inda wani zai zo kuma a cikin su ya shigo cikin mu, wataƙila abin da zai faru shine sai abin da ya faru da wasu mata ya tabbata kenan. Wasu mata ne suka shirya biki, sai ga ɗan Daudu ya zo cikinsu, suka zo suka yi dafa-dafa tare da shi, suka yi soye-soye tare da shi, ana raha, ana dariya, ana komai. Da aka gama komai, dare za a je a kwanta, ɗan Daudu sai ce a cikin mata zai kwanta. Sai mata suka ce a su wallahi ba su yadda ba. Kaga kenan da rana duk abin da za a yi sun yi tare, saboda jinsin su ne ɗan adam. Amma da dare yayi ya ce zai kwana a cikin su, suka ce a'a, kai ba a cikin makake ba. To wataƙila abin da zai faru kenan. Idan ka zo muka ga cewa kai kana da cikin masu sukan maulidi, an ce ana taron masoya Annabi, sai ka shigo cikin mu, sai mu ce a'a, karmakallahu, ai ba irin ku ake nema ba a wannan taron. Ku bari in ana taro na gama garin musulmi kowa da kowa, to sai ku zo, domin kuma abokanmu ne, kuma musulmi ne, komai za mu yi da ku. Saboda haka ni a taƙaice abin da na fahimta da maulidi shine kulawa da kuma damuwa da sha'anin Annabi Muhammadu, zai kuma hidima a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da kowa yake ƙoƙari yana yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, wasu suna cewa sahabbai ba su yi maulidi ba, kuma sun fi mu san Annabi. To me zaka ce dangane da wannan?
To alhamdulillahi, wannan ma magana ce da yawa mutane suke yi cewa sahabbai ba su yi maulidi ba, sun fi mu san annabi. Gaskiya ne, sahabbai sun fi mu san annabi, amma abin da mutane yake dan damun su shine rashin sanin menene maulidi. Abin da yake damun mutane shine a tara mutane, a haɗa lasifika, ana yaban annabi, ana karatu, ana kaza. A wannan shi suke gani shine kaɗai maulidi. A'a, ai sahabban annabi maulidin da suka yi wallahi ya fi namu. Bari maulidin da sahabban manzon Allah suka yi, mu ba za mu iya irinsa ba. Misali, za ka ga sahaban annabi saboda kulawa da lamarin annabi da hidima ga sha'anin annabi, rayuwarsu suke bayarwa, rayuwarsu gaba ɗaya suke bayarwa saboda me? Kulawa da lamarin annabi. Dama kuma kamar da na faɗa, shi kulawa da lamarin annabin da damuwa da annabi da kuma san annabin shine mujarradin maulidin. Ɗauki Abu Talha, lokacin da aka yaƙin Uhud, me ya faru? Ransa ya bayar ga manzon Allah. Da ya ga ana kawo sara da suka ga manzon Allah, yaƙi ya karye wa musulmi sakamakon saɓa wa umarnin manzon Allah da suka yi, wanda ya ɗora su akan dutse ya ce ku ringa ruwan kibiya ga kafirai. Sai suka ga an samu ganima, musulmi sun samu nasara, suka saba umarnin manzon Allah, wanda wannan yaƙi da manzon Allah ya ce su hau sama su ruwan kibiya shine a yaƙin duniya, a tarihin duniya shine yaƙin sama na farko. Duk wanda kaga yaƙin sama a duniya ya koya ne daga Annabi Muhammadu, domin Annabi Muhammadu shine ya fara koyar da yaƙin sama, wanda kuma har zuwa yanzu duk inda za a yi yaƙi za ga jiragen sama ake hawa ana jefo makamai. Annabi ne ya fara wannan. To lokacin da yaƙi ya karye, kafirai suka wato shigo musulmi ta gaba ta baya, sai ya zama aka fantsa mashela cewa annabi ya rasu, wa yazu billah. Ina ana nan ana nan da sahabban da suka rage tare da manzon Allah suka tabbatar annabi yana nan, suka ringa ba da kariya ga manzon Allah. Abu Talhatul Ansari, Allah ƙara masa yadda, zuwa yayi ya kare manzon Allah. Duk wanda ya harbo kibiya ko mashi ko sara da takobi ko jifa, sai ya kare wa manzon Allah. Nasa maulidin kenan. Lokacin da ya rasu sai da aka sami ciwo tsakanin harbi da sara 70 da wani abu a jikinsa. Yana komawa ga Allah. A cikin sahabbai ba su bari ba, akwai Sa'ad bin Abi Waqas, Allah ya kara masa yadda, gwani ne wajen iya harbi. Ya zo ya tare wa manzon Allah yana harbi. Annabi sallama yana cewa fidaka abi wa ummi, shi ma irin nasa maulidin kenan, har sai da aka kashe shi. Akwai Sahal bin Hunayf, shi ma sahabi na manzon Allah, shi ma haka ya ci gaba da kare manzon Allah, shi ma sai da ya mutu. Wannan fa shine irin maulidin da sahabbai suka yi wa manzon Allah. Wane mu? Saboda haka mu muna yin iya wanda za mu iya ne, saboda ba mu haɗa zamani da manzon Allah ba, amma maulidin da sahabbai suka yi ai ba wanda zai iya irinsa. Mu duba mu ga cikin mata akwai mahaifiyar Anas bin Malik, Gumai Sa'u, Allah ya kara mata yadda, zuwa ta gurin manzon Allah. Da manzon Allah ya zo Madina, ta ce ya Rasulullahi, babu wani mutum a Madina kowane gida illa atahafaka bi tuhufatin, sai sun baka wata tsaraba ko wata gudunmawa ko wani taimako. Ta ce ya Rasulullahi, ni ban mallaki komai ba gayar ibni haza, in ba wannan yaron nawa ba, Anas yana shekara 10. Ta ce fa khuzuhu yakhdimuka ma shi'ita, na baka shi ya taimaka hidima duk yanda ka so. Ta ba manzon Allah Anas, shi kadai ne ɗanta ƙarami. Ka duba ga irin yanda mace take son ɗanta, amma ta ba manzon Allah. Irin nata maulidin kenan. Saboda haka maulidin annabi abin da yake nufi shine hidima ga annabi, ga kuma kulawa da annabi, da kuma ba da rayuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sahabbai sun yi irin nasa maulidin, mu kuma yanzu muna yin irin namu. Nan gaba kuma muna sa ran wasu za su zo su yi fiye da namu in Allah ya yarda. Misali kaman kai ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka je kai kasuwanci, shikenan sai ka ce ba za ka yi kasuwanci ba sai irin wanda annabi yayi ko irin wanda sahabi yayi. Ai ba zai yiwu ba. Zamanin manzo Allah sallama raƙuma da wa ake kai fa yanzu za ka yi kasuwa, za ka hau jirgi, za ka hau mota, za ka samu gingima, za a ɗora tirela kaya, za a yi kaza, za a yi kaza. In ka ce sai ka irin na annabi ba za ka je ba. Aikin hajji manzon Allah haka yayi? A'a, ita shari'a idan ta ce a yi kaza to abin a buɗe yake, ba dole ne wani abin sai ka yi irin na annabi kwabo da kwabo ba. A'a, sai kai ko sallah wallahi ba irin ta annabi Muhammadu muke yi ba. Wallahi ba wanda yake sallah irin ta manzon Allah. A'a, sai dai mu kwatanta. Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, amma irin khushu'in da manzon Allah yake a sallah, da tsoron Allahnsa, da yanda yake tsayuwar dare ya karanta sama da izifi 10 tsaye, wa zai iya? Don haka ita ma soyayyar da sahabbai suka yi ta maulidin annabin da suka yi, mu ba za mu iya irin nasu ba, amma za mu yi gwargwadon irin namu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya haɗa mu da su, Ko da dai ba za mu kai irin su ba, fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Allah tabaraka ta'ala ya sa ya zama za mu iya kwatanta irin abin da suka yi. Wallahu alam.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, a ƙarshe wani jan hankali za ka yi ga musulmai baki ɗaya?
To alhamdulillahi, jan hankalin da zan yi ga musulmi shine a haɗa kai. Ala ayi halin shi musulunci babban abin da yake nema shine haɗin kai. Rarrabuwa dole ce, tunda wala yazaluna mukhtalifina illa ma rahima rabbuk walizalika khalaqahum. Amma ai ƙoƙari, tunda sallar mu duka iri ɗaya muke yi, azumin mu iri ɗaya muke, alƙibla ɗaya muke kallo, sallah biyar muke, qur'anin mu ɗaya ne, to ya kamata duk mu haɗu mu dunkule mu so juna. Da yawa ina gaya wa mutane ba daɗi a ringa kiran wasu mutane a ce musu maƙiya annabi. Wannan ba daɗi, duk musulmi ba zai ji daɗin haka ba. To amma ina kira ga su kuma waɗanda ake ce musu maƙiya annabin ba sa so, su kuma su yi ƙoƙari su daina kiran mutane da suna 'yan bidi'a ko mushrikai ko mubtadi'ai. Matuƙar ba za ka daina kiran ɗan uwanka musulmi da wani suna mara kyau ba, to dole shi ma fa sai ya ƙirƙiri wani suna kai ma ya makala maka. Saboda idan ba kai haƙuri da naka ba, shi ma ba zai iya haƙuri da nashi ba. Naka 'yan uwan musulmi mu girmama juna, mai ma'amala tare da 'yan shi'a da 'yan izala da 'yan ƙur'aniyun da 'yan koma wani ɓangare, da mu da muke bin tafarki na sufanci, duka mu haɗa kai mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Wannan shine abin da zai kai mu ga gaci, kuma shine abin da zai sa kafirai ya zama sun ji tsoron mu, kamar yadda wato Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa: fala tanazaw wa tafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku rarraba, idan musulmi suka rarraba to za a samu rauni. Saboda haka wannan shine kirana ga musulmi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kuma wannan rana ta takuta ta farin ciki, da wanda za su je su yi zagaye, wanda za su hau doki, wanda za su hau mota, wanda za su yi hawa irin na sallah, wanda za su yi abinci, wanda za su yi taron ishiriniya, wanda za su yi alburda, duka Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah haɗa mu a cikin ladan. Ina kira kuma ga musulmi lalle a yi ƙoƙari wajen guraren maulidi, a yi ƙoƙari a daina cuɗanya maza da mata. Da yawa masu sukan maulidi yana daga cikin abin da suke suka cewa ana cakuɗuwa maza da mata, kuma gaskiya ne wasu guraren ana yin haka, to wannan bai dace ba. Ba inda shari'ar musulunci ta yadda maza da mata a cakuɗu ko a ina ne. Aikin haji ne kaɗai wajen ɗawafi za ga ana wannan, to amma shi ma za ga akwai tsari da shari'a ta ce a yi. Don haka a yi ƙoƙari ya zama ana yin maulidin a cikin tsafta. In dai za a yi a kan ma'anarsa don san manzon Allah, to duk wani abu da mutum zai yi don girmama annabi, to Allah yana farin ciki da wannan abu. Duk abin da za ka yi don girmama annabi, to Allah tabaraka ta'ala zai so wannan abu, saboda mai annabi mai girma ne a gurin Allah, kuma Allah yana son ka taya shi girmama wanda ya girmama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.